Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata. Babi na 18. Ƙarya kike Miss Salihu. Kin je bid ɗin da aka yi a Lagos tare da Mr. Najib, kuma kamfanin Vestac na ɗaya daga cikin wanda suka je wannan bid ɗin. Suna neman a ba su wannan project. Allah ya isa na. Miss Salihu, ga details na account ɗinki. Miliyan 2 sun shigo miki jiya daga kamfanin Vestac. Me za ki ce game da haka? Wani a cikinsu ya kuma faɗi. Ni kam kun sa ni a gaba da tambaya kamar wanda na kai ziyara kabari. Ni ban san Vestac ba balle na san dalilin da za su turo min kuɗi. Wani daga cikinsu ya ɗau waya ya yi kira ya ce ku ce ya shigo. Wani tsoho ne ya shigo. Masinja ne a kamfanin tun farko-farkon buɗe shi. Da yake a first floor yake aiki, Farida ba za ta ce ta san shi ba, shi dai kamar ta taɓa ganinsa. Cewa aka yi ya shigo ya yi bayani. Ya zo ya tsaya gefen Farida saboda kujera ɗaya ne a wajen ya ce, "Ranka shi daɗe, sakatariyar Oga Najib ta zo ta same ni a kan an ba ta aiki amma ba ta san ya za ta aiwatar ba, don za a iya gane ta. Ta sanar da ni kamfanin Vestac, wani a ciki ya gyara masa. Yauwa, kamfanin Vestac sun ce ta lalata aikin da aka yi ta kuma sace takardun zane, saboda ba sa so kamfanin nan ta samu wannan aiki. Sun ce za su ba ta miliyan 2, ni kuma ta min alƙawarin za ta ba ni 500,000 a ciki, idan na yi wannan aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsohon banza, ka ji tsoron Allah. Ni yaushe ma na taɓa magana da kai? Na rantse da Allah, kai na rantse da mutuwata ita ta sa ni na je na ɓata abin nan, na kuma sace takardun zanen. Ba na ba ku takardun ba ɗazu? Malam Muntari irin tsofin Najadun nan ne, wanda sun yi ƙuruciyar bariki tsufansu kuma ya zo ya zama a lalace. Malam Muntari, mun ji bayaninka, za ka iya tafiya. Sai da ya fita wani da ke gefen Najib ya ce, Miss Salihu, kin dai ji abin da ya ce. Me za ki ce game da abin da ya faɗa? Domin ki kare kanki. Ajiyar zuciya Farida ta yi sannan ta ce, Ni ba abin da zan ce. Tunda tsoho kamar wannan bai ji tsoron Allah ya faɗi gaskiya ba ai ba abin da zan ce. Allah ne shaidata. Ni ban san Vestac ba, wannan tsohon kuma ban taɓa magana da shi ba. To Miss Salihu, ki ɗan ba mu minti 5. Har ta zauna a lobby ɗin wajen ba ta daina maimaita kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil ba. Minti 12 ta yi a wajen, sannan aka kira ta. Tana zama wanda ke gefen Najib ya ce, Miss Salihu, mun same ki da laifin ɓata sunan kamfani. Daga yau kin bar aiki a Najib Construction. Sannan kamfanin nan tana bin ki tarar miliyan 2.5. Za ki biya cikin kwana 30. Idan ba ki amince da wannan hukunci ba ko kuma kika ƙi biyan wannan kuɗi, to za mu shigar da ke ƙara kotu. Kallon sa Najib take idonta ya ciko da hawaye. Shi ma ɗin kallonta yake amma wannan karon ita kanta bata san kallon tausayi yake mata ko kallon madalla ba. Sir, kana da abin cewa? Wanda ya maganar ɗazu ya tambayi Najib. She states abin da ya faɗa kenan, sir, amma za ta biya tara kamfani but ta tsaya. Daga haka ya tashi ya fita. Tana zaune a wajen ta kasa tashi. Ji take kamar an kafe ƙafafuwanta a wajen. Tana ji suna wasu maganganu a kanta da Sir Najib, amma kuma ba wannan ne damuwarta ba. Ita da take shirin aure ina za ta samu 2.5 miliyan? 'Yan kuɗaɗenta duk ta yi amfani da su wajen siye-siyen abubuwan biki. Ummi da Baffa Musa da wanne za su je, da siya mata kayan ɗaki ko da miliyan 2.5. Har suka gama fita bata tashi a wajen ba, sai da Yakubu ya zo. Farida, wani hukunci suka yanke? Maimakon ta ba shi amsa sai ta ce, Yakubu, kai ma ka yarda ni na yi abin nan? Na san duk tsiyarki iya maganar baki kika tsaya. Wannan ba halinki ba ne. Yakubu, 2.5 miliyan ina zan samu? Malam Muntari ɗan giya ne, zai yiwu an biya shi don ya yi miki wannan sharrin ne. Amma Allah ya fi su ko ma waye ne. Ni kam aikin nan nawa ake bani da mutane suka sa min ido a kan shi haka? Akwai Allah Farida, tashi mu tafi. Ofis ɗinsa ya kai ta ta zauna yana daɗa ba ta baki. Sai da ya ga ta samu natsuwa kafin ya raka ta zuwa ofis ɗinta. Ta zauna ne amma kamar a ƙaya take. Ko da ta ci gaba da aiki a nan hankalinta ba zai kwanta ba, domin kowa da wannan abin za a dinga ganinta. Tana cikin wannan tunanin Anas ya shigo. "'Yar uwa, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi ban yadda ke kika yi abin nan ba. Zan ci gaba da bincike har sai na gano gaskiya." "Ba komai yayana, Allah shi ne shaidata. Kin yi magana da Najib ne?" "A'a."
Bari in same shi. Anas na shiga ofis ɗin ta yi ajiyar zuciya sannan ta jawo wayarta ta fara dube-duben hotuna. Sai da ta kai kan hotunan modeling ɗin nan sannan ta tsaya. Hoto kawai ta je ɗauka ga shi ya zame mata jaraba. Tana kallon hoton, ba ta san lokacin da hawaye ya fara zubo mata ba. Hawayen da ba ta yi su ɗazu ba shi take yi yanzu. Na ji hukuncin da aka yanke. Amma Najib, kai ka san Farida ba za ta iya samun 2.5 miliyan cikin kwana 30 ba. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Zan biya mata." No need. Ban gane ba. Najib ya yi dariya wanda ya fi kama da dariyar yaƙe. Ni ta yi wa laifi, kuma ni zan hukunta ta. Wannan duk na kamfani ne, kuma ina so ne a wuce wajen a kamfani. Wait, ka biya mata 2.5 ɗin? Ina da abin yi, Anas. So get out. Najib, kana son yarinyar nan? Tambayar da ta sa Najib ya tashi tsaye lokaci guda. Cikin fushi ya ce, "How dare you say that to me?" Abin ne da mamaki. Tun da Farida ta zo kamfanin nan ka canza. Har ba ka iya taɓuka komai idan ta zo. Idan ba soyayya ba meye haka? Fita! Ka bar wajen nan. Anas dai ya fita ne amma zuciyarsa ta gama amincewa da Najib na son Farida. Don shi bai gane masa ba.
Wai wane irin magani kika yi wa Najib ne? Duk abin da kika yi sai ya shanye. Gaya min wane malamin kika riƙe? Takaici ma ya sa Farida ba ta tanka mata ba. Farida, da ke nake magana. Wannan karon ba za ta ɗauki cin fuska daga wajen Khalida ba. A wajen uwarki nake karɓar magani. Ki fitar min a ofis kafin ki ga rashin mutunci. Kin yi kaɗan Farida. Sai na nuna miki ni wace ce. Ta yi tafin hannunta a daidai fuskarta sannan ta fita. Kai ya Allah, daga wannan sai wannan? Ni da na san wannan cin fuskar zan fuskanta a wannan kamfani da tun farko da Sir Najib ya kore ni na tattara kayana na tafi. Ba ta ƙarasa zancen zuci ba wayarta ta fara ƙara. Tana ɗauka ya ce, "To my office." Saɓanin ɗazu da ta gan shi a wancan hall ɗin, yanzu fuskarsa ta sauya, akwai ɗan fara'a a tattare da shi. Ki yi fixing meeting da Team Alpha anjima. Sir Najib, ba abin da za ka gaya min? Ba za ka tambaye ni game da gaskiyar lamari ba? Miss Salihu, ba yau na fara gaya miki ba. An yi investigation kuma an same ki da laifi, kuma an hukunta ki. To me kike so kuma na ce? Sir Najib, ko da na ci gaba da aiki a nan, darajana ta zube, mutuncina ya zube. Wane daraja kike da shi dama? Ke fa sakatariyata ce kawai. Shi kenan, tunda abin da ka ce kenan. Amma duk mun daren daɗewa gaskiya za ta fito, kuma da kai da sauran ma'aikatan naka duk sai kun ji kunya. Wata ɗaya kenan da ya wuce aiki a Najib Construction ya zame wa Farida sabuwa. Zuwa kawai take amma ba ta jin aikin a ranta. Ko da Anas ya ce mata Sir Najib ya biya mata kuɗin, ba ta masa godiya ba. Ta so ajiye aikin amma sai ta yi tunanin idan ta bari to wanda ba su yarda akwai hannunta a abin da ya faru ba ma za su yarda. Shi ya sa ta ci gaba da zuwa. Dama niyyarta da zarar saura wata ɗaya aurenta, za ta je ta rubuta takardar barin aiki. Sir Najib bai canza mata ba. Yacce yake da ɗin haka yake. Wani lokaci ya yi ihu ya yi faɗa, wani lokacin kuma ya yi magana a hankali. Saɓanin da da take maida masa magana, yanzu kam ko me zai ce ba ta kula shi. Ta koma ba ruwanta da kowa, aikinta kawai. Ko sallah a ofis ɗinta take yi. Balle wajen cin abinci kam ta daina zuwa. Sir, ga resignation letter ɗina, ta faɗi lokacin da ta ajiye masa takardar a gabansa. Ok, iya abin da ya faɗa kenan, ko ɗagowa bai yi ba balle ya kalli idonta. Ta yi mamaki don Najib ɗin da ta sani da ba zai yi shiru ba. Allah ya sada mu da alkhairi Sir Najib. Na gode da taimako da kulawarka. Cikin zuciyarsa ya amsa da amin. Waɗanda take mutunci da su kawai ta je ta yi wa sallama. Lokacin tashi ya yi ta haɗa yanata yanata ta tattara ofis ɗin. Ta ɗauko office laptop da Najib ya ba ta ta dawo masa da shi. Sir Najib, zan tafi, ka yafe ni don Allah. Na san a zaman da muka yi na yi laifuffuka da yawa amma ka yi haƙuri. Allah ya yafe mu gaba ɗaya. Shiru ne ya ratsa ofis ɗin na lokaci mai tsawo. Tun tana ganin Sir Najib zai buɗe baki ya yi magana har ta cire rai ta fita daga ofis ɗin.
Sai da ta fita daga ofis ɗin sannan ya dawo idonsa ya ce, "I'm not done with you yet, Miss Salihu." Ofis ɗin Anas ta je don ta yi masa sallamar ƙarshe. "Yanzu ƙanwata shi kenan kin bar aiki da mu?" "Yayana ai ana tare ko da ba na aiki a nan." "Gaskiya ban ji daɗi ba. Yanzu idan kika tafi wa za mu samo ya maye mana gurbinki? Ke ce wacce kika iya zama da Najib a wajen nan." "Ya Anas kenan. Ai da ƙyar muka sha mu ɗin ma." "Ba wani da ƙyar dai Najib ya sha a wajenki." Dariya ta yi sannan ta ce, "Ya amaryar tamu?" "Tana nan sai rigima." "Ta kai ni rigima?" Anas ya zaro ido yana dariya. "Ai Farida idan ta kai ki rigima balaguro zan yi a garin. Irin ki ai sai su Najib." "Yaya Anas kenan, ni kam ina abokin adawarka? Ko ya janye ne?" "Ai tun da Daddy ya sa min staff na yakice shi. Ga shi dama gimbiyar wannan ɗan baƙin kaɗai take gani. Allah ya kai mu lokacin biki yayana." "Amin ƙanwata. Kar a manta da IV ɗinmu fa." "Ai ku ne karɓar fari." Shirye-shiryen biki ake ba kama hannun yaro. Saura sati 3 aure aka kawo lefen Farida, kuma gaskiya Rayyan ya yi ƙoƙari sosai. Farida ta duƙufa da gyaran jiki da shirye-shiryen yacce biki zai kasance. Yau ana saura kwana 18 aure Baffa Musa ya kira ta. "Wani shirme nake ji za ki yi ranar Alhamis?" "Baffa, Friend day za a yi ranar Alhamis tunda ka hana a yi kamu." "Enemies day za ki yi ba friend day ba. Yanzu ke Farida ba za ki yi wa kanki faɗa ba? A yi miki walima salamu alaikum a kai ki ɗakinki hankali kwance? Sai kin bijiro da wani shirme." "Baffa, a cikin gidan nan fa za a yi kuma ina mata ne kaɗai za a yi. Ina da jama'a tunda ka sani." "Ungo naki ke da jama'an naki." "Mun gode Baffa." Taɓe baki ya yi kawai yana bin ta da kallo. Bakinta nan yana fata ya zaunar da ita lafiya a gidanta, ba ya kawo fitina ba. "Baffa ina ka amince." "Ya na iya uwata, Allah ya kai mu lokacin ya kuma kaɗa fitina." "Baffa na gode," ta faɗa tana tashi da sauri. Duk yacce take ji game da auren sai da auren ya zama saura sati ɗaya sai jikinta ya yi sanyi. Haka kawai sai tsoro ya shige ta. Gani take kamar za a kuma wani cakwakiyar kamar yacce aka yi lokacin Lukman. Ummi ta zo amma su Nanna sai Alhamis za su shigo. Ranar Talata da safe ta wuce Najib Construction. Ta fara biyawa ofis ɗin Sista Munibat ta ba ta katin gayyata, tare da cewa idan ba ta zo ba to sun ɓata. Sista Aisha kenan. Ai in dai ina da rai da lafiya to bikinki da mu za a yi. Farida ta ɗan harare ta. Kamar da gaske. Kin sayi ashobe na kuwa? Sista Munibat ta fara sosa kai. Ai dama na sani, don Allah ki daure ki zo. Insha Allah Sista Aisha zan zo. Daga wajen Sista Munibat ta wuce wajen Anas. Ta jima a wajensa, inda yake ba ta labarin sakataren da aka ɗauka bayan ta tafi. Farida kwanansa 4 ya ajiye aiki wai ba zai iya ba. Ai Sir Najib idan ba jan wuya ba ba mai iyawa da shi. Jan wuya kamar ki ba? Ni? Ai mun sha fama da shi. Lokacin da ta shiga ofis ɗinsa yana jikin shelf yana neman wasu files. Ta tsaya tana kallon yacce yake ta dibe-dibe a wajen. Da tana nan yanzu da ita ke wannan aikin. Sir Najib mai kake nema? Muryar da bai yi zaton ji ba ce ya ji a bayansa. Bai san lokacin da ya sake fayil ɗin ba ya faɗo. Tsayawa ya yi yana kallon ta. Ta wani yi haske tana sheƙi ga wani ƙamshi mai daɗi da jikinta ke fitarwa. Tsugunnawa ta yi ta ɗauke fayil ɗin sannan ta miƙa masa. Ga shi na maka aikin ƙarshe. Bai amsa fayil ɗin ba sai ma juyawa da ya yi ya je ya zauna a kujerarsa. Iko sai lillahi. Daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi. Sir Najib ba fa aiki na zo ba da za ka min jan ajin da ka saba. Oh really? Ga shi dama IV na kawo maka. Ta yi saurin ajiye fayil ɗin tare da ciro IV ta ajiye masa. Don Allah a daure a zo, duk da ma dai ni ɗin sakatariyarka ce kawai. Ta ɗan yi dariya ta ce, ni ɗin kawai sakatariya ce. Congratulations Miss Salihu. Thank you Sir Najib. Ya ɗan kurɓi kofi da ke gabansa sannan ya ci gaba da latsa laptop. Sir Najib ina da magana. Don Allah ka ɗan rage halinkan nan. Ka ga ba kowa ba ne zai iya jurewa. Ni ma da ƙyar na sha a wajenka Allah. Wata rana idan na koma gida daga ofis har ƙaramin zazzaɓi nake saboda stress da zafin kai. Kai ba a maka gwaninta. Sannan out. Ka ga irin halin naka ko? Miss Salihu get out.
Ta yi shiru tana kallon sa sai da ta ga zai sake ɗaukar mug ɗin kofi ɗin sannan ta yi wuf ta ɗauke. Ta kai baki da nufin ta kurɓe duka. Lokaci guda sai ta ji shi da zafi sosai. Ta ɗan kurɓi kaɗan ta sake kurɓa sannan ta ajiye masa. Dariya ta yi saboda yacce ta ga ya zaro ido. Sir Najib, tsokanar ƙarshe ne fa, na tafi. Har ta juya sai kuma ta juyo ta ce, Sir Najib, a yafe mu. Sai da ta rufe ƙofa ya ce, "Devil in a dress." Ya jawo wani dogon envelope ya buɗe. Hotuna ne guda uku a ciki. "Happy never marriage Miss Salihu," ya faɗa a fili. Farida na komawa gida ta tarar da Maijidda ta zo. "Kai kai kai Jidda, me kike ci haka? Kin gan ki kuwa? Kai Anty Farida. Zo mu shiga ɗaki ki gaya min sirrin." Sai da suka zauna ta ce, "Jidda, ciki gare ki, wannan ƙibar da walaki." Maijidda ta rufe ido tana murmushi. "Masha Allah, Allah ya raba lafiya. Ina kishiyarki, har yanzu tana Abuja?" "Eh, amma yanzu sau biyu take zuwa a wata. 'Yar ƙusunwa, za ta ma ajiye aikin ta dawo gidanta, ko kuma ta ji ta a salansa, don mu ne masu gidan yanzu." "Na gode Anty, kayan da kika bani sun min rana." "Zauna a wajen, ai mazan yanzu sai da shigar bariki. Ni ma na je Jos na kwaso nawa suna nan jingim." Biki na matsowa jikin Farida na ƙara sanyi. Kullum ta yi barci sai ta yi mafarkin an fasa aurenta. Abin ya dame ta. Ta gaya wa Ummi. Ummi ta ce ta dinga addu'a, ita ma ɗin Ummin Allah-Allah take a yi bikin lafiya ba tare da wata matsala ba. Ranar Alhamis aka je aka yi wa Farida jere a gidan Rayyan. Rayyan ya gina three bedroom flat mai kyau. Baffa ya yi ƙoƙari don ya kashe kuɗi sosai wajen sayan mata kaya. 'Yan uwan Ummi ma sun yi ƙoƙari gaskiya. Yana zuwa ƙofar gidan ya sa yaro ya kira masa mai gidan. Da yaron ya fito ya ce yana zuwa. Musabaha suka yi da dattijon sannan suka gaisa. "Yi haƙuri, ban gane ka ba." Ya miƙa masa envelope sannan ya ce, "Ɗanka zai yi aure ranar Asabar ɗin nan ko?" "Insha Allahu." Matar da zai aura ba matar aure ba ce. "Ban gane ba." "Ka dubi cikin envelope ɗin nan za ka ga zahiri." Daga haka ya juya ya tafi. An yi Friday lafiya kuma ba laifi ƙawayenta na Jos sun zazzo. An ci an sha kuma an girgije. Ƙarfe 11 na dare, lokacin ba ta fi 'yan mintuna kaɗan da kwantawa ba, kiran Rayyan ya tashe ta. Tana ɗauka ya ce ta fito waje yana ƙofar gidansu. "My Ray, lafiya ka zo da daddaren nan?" "Ki fito Farida, akwai saƙon da zan ba ki ne." Maganar saƙo da ya ce sai ta ji zuciyarta ta buga. Ta tashi ta sa hijabi ta fito. Akwai wasu baƙi da ke kwance a barandar tsakar gidansu suna hira, da yake ba su jima da tattara tsakar gidan ba. "Amarya, ina zuwa haka?" "Ƙofar gida zan je, an kawo min saƙo." Samarin zamani dai. Angon ne ya kasa haƙuri haka? Ita dai ba ta saurare su ba ta fita. Wajen motarsa ta je ya buɗe ta shiga. "My Ray, mene ne? Hankalina ya mugun tashi fa." Da yake dare ne ba iya kallon fuskarsa ta yi sosai ba balle ta ga yanayinsa. "Farida, ashe za ki iya cin amanata?" Dam ta ji ƙirjinta ya buga. "Wallahi ban ɗauka za ki min haka ba. Na shiga uku ni Farida, ba dai za a kuma ba Rayyan, me na yi? Ashe soyayya kuke da oganki? Ashe duk yacce kike zagin sa a gabana iya fatar baki ta tsaya? Rayyan, don Allah kar ka sa zuciyata ta buga yanzu. Idan ma wasa kake yi ka daina don Allah." Da kansa ya je gida ya ce wa Baba ke karuwarsa ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billah. Sir Najib ne ya faɗi hakan? Miƙa mata wayarsa ya yi ya ce, "Ga hotunan da ya kawo. Ina tunanin ma waɗannan lokacin da kuka je Lagos tare ne kuka yi holewarku a can." Ta amshi wayar ta fara kallon hotunan. Hoton farko tana zaune kan cinyar Najib ta sa hannayenta a kafaɗunsa tana murmushi. Ɗaya kuma suna tsaye ya rungume ta ta baya. Lips ɗinsa a daidai wuyanta. Ta swiping na gaba sannan tana kallo hawaye na ɗiga a jikin wayar. Suna rungume da juna bakinsu a haɗe kamar suna kissing. "Ba ni ba ce. Wallahi ba ni ba ce. Wannan sharri ne Rayyan, ka yarda da ni. Dama na zo na faɗa miki ne da kaina kafin gobe a zo gida a faɗa. Na fasa aurenki Farida. Ina son ki amma ba zan iya auren ki ba. Najib yana da kyau, yana da kuɗi, ko bayan mun yi aure idan ya neme ki za ki amince da shi. Ba zan iya aure da zargi a ciki ba." Bakinta ne ya fara rawa.
Tana so ta yi magana amma ko me ya taho zai fito sai ya maƙale a wuyanta. "Na fasa aurenki." Shi ne maganar da ke ta maimaituwa a ƙwaƙwalwarta. Gobe za su zo su karɓi sadaki da lefe. Sauran abubuwan na yafe. Na gode da Allah ya tona asirinki kafin ma a yi auren. Dama Umma ta sha faɗa min ba ta yarda da ke ba, don 'yan Jos ɗin nan yawancinku 'yan iska ne.
To masu.